أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon mu masu girma da daraja, muna yi muku barka da wannan lokaci, tare da fatan kuna cikin koshin lafiya kuma tare da farin ciki, tare da murnar ka sake kasancewa da ku a wannan shiri namu na Ɗan Gatan Allah, wanda yake zuwa muku a wannan tasha tamu mai albarka ta Alwilaya TV. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allah. To kamar yadda kuka sani cewa babban bakon namu da yake gabatar da shi wannan shiri din, watan a Sheikh Muhammad Ibrahim Awal, cikin ludufin Allah subhanahu wata'ala da yardarsa ya sami daman karasuwa, ko na ce muna tare da shi yanzu haka a cikin shi wannan fili namu mai albarka. A karon kalla muna fatan kun iso cikin koshin lafiya.
Barkamu da harka gata wala, muna fata kowa na cikin ƙoshin lafiya baki ɗaya.
To malam, barkanku da hanya. Alhamdulillah. To masha Allah. To insha Allah za mu shiga kai tsaye cikin shiri din, amma kafin nan masu kallon mu idan sun kasance tare da mu a zaman namu da ya gabata, muna magana ne akan hanyoyin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kabi gurin ƙara inganta tattalin arzikin musulmai bayan kafa daular musulunci a garin Madina, wanda wannan shine maudu'in da muke tattaunawa. Sannan malam ya mana magana, ko na ce ya yi shimfiɗa tare da wasu isharori. A cikin isharorin da ya fara mana, ko mu ce a cikin shiga maudu'in da mu fara yi a zaman da ya gabata, ya ce manzo Allah akwai ya kasa shi wannan haɓasa tattalin arziki ɗin da ya zamto ya gudanar a cikin al'ummar musulmi kashi biyu, wato akwai am akwai khas, wanda ya fara mana magana akan shi am ɗin, wanda ya kawo misalin cewa manzo ya yi ƙoƙarin gina masallaci, wanda a nan malam yake ta mana bayani dangane da fa'idoji da dalilan da ya sa manzo sallallahu alaihi wa sallam ya gina shi wannan masallaci ɗin. To don haka insha Allah yau za mu ɗaura daga gurin da malam ya tsaya, saboda malam ya kwaso bayanai sai zanto lokaci ya mana halinsa insha Allah, amma yanzu za mu ɗaura insha Allah. Akramakallah, za mu dawo zuwa gare ku domin ci gaba da samun fa'idantuwa a cikin shi wannan bahasi namu insha Allah.
Na'am. Insha Allah ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليك يا حبيب الله، السلام عليك يا خير خلق الله، السلام عليك يا أبا القاسم يا رسول الله، يا إمام الرحمة، يا سيدنا ومولانا. إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. ‘Yan uwana masu daraja da albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, muna jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, sarki mai ni'ima wanda ya ba mu irin wannan ni'imomin da muke tare da su. Muna gode masa, muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Sannan kuma muna taya junanmu murna kamar kullum da zagayowar haihuwar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan babban ni'ima da kyauta da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a cikin wannan duniya ɗin.
Alaihi wasallam. Na'am.
Da fatan duk inda mutane suke su san wane ne manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kuma su ci moriyar shi, dan duk wanda ya mutu bai samu ya ci amfanin da irin rahama da irin hadiyya da kuma kyauta wadda manzon Allah ya zo da ita daga Allah subhanahu wata'ala, wato hakika ya yi asara.
Na'am.
Shi yasa gaskiya muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya samu muna daga cikin waɗanda Suka zamo sun fahimci wannan kira na manzo sallallahu alaihi wa sallam, kuma muka bi, muka yarda har a cikin zukatanmu da imani wanda yake kamilalle, wanda mun yarda da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam 100%, kuma mun yarda da duk abin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi 100%, kuma muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aikata duk abin da muka yi imani da shi daga manzo sallallahu alaihi wa sallam shi ma 100%, mu zama mun samu tsira, mu zama mun samu muna daga cikin waɗanda suna tare da manzo har a wancan wurin, kamar yadda muke tare da shi a wannan duniya ɗin, duk da ba mu rayu da shi, ba mu rayu tare da shi ba, ba mu yi zamanin shi ba, amma dai muna cikin al'ummar shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
To a can lahira ma muna fata Allah subhanahu wataala mu tashi mu gan mu muna a ƙarƙashin tutar shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Tare da su insha Allah. Alaihi wasallam.
Mun ɗauko bayani akan hanyoyi wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bi wurin ya ga ya inganta tattalin arziki, saboda sun samu matsaloli sosai kafin suke zowa har su gina ko kuma su kafa daula ta musulunci.
Inganta.
Kafin suke baro Makka su zo Madina sun sha wahalhalu wanda yake ba na wasa ba, har ma suka kai ma ba da son ransu ba, da yadda suke so ba, suka fita suka bar Makka ba suka koma Madina.
Na'am.
To wannan ya sa da dama arzikin da ke gare su, su mutanen Makka wato muhajirun, sun baro da dama arzikinsu, ko kuma ce kafirai sun hana su su fito da wannan arzikin nasu. Kenan kaga kenan suna da matsala daman kenan ta tattalin arziki.
Haka. Na tattalin arziki na.
To yana da buƙatar a ci kuma an yi wani tsari a santin yauwa sosai don a sake raya waɗanda daman can su sun kasance suna da wannan arzikin ya kubce musu, kuma a ƙara rayar da waɗanda ko kuma a falfaɗo da waɗanda su ba su da wannan arzikin.
An yi wani tsari wanda zai farfaɗo ko a ce zai bunƙasa shi tattalin arzikin su al'umma musulmi.
Kaga manzo sallallahu alaihi wa sallam yana buƙatar haka, musamman ita daula. In aka ce daula ce, to hakika abubuwan da take buƙata, masarufin abin da yawwa dole tana buƙatar abin da za a iya gina ta da shi ɓangaren abin da ya shahi dukiya.
Dole akwai iktisadiyya a ciki. Na'am.
Dole tana buƙatar haka nan, don saboda akwai ababen da dama wanda ya kamata, kaga ko ababen da za a yi tanadi na kayayyakin yaƙi, saboda idan maƙiyi ya kawo hari, kaga wannan duk ana buƙata.
Haka ne.
Ana buƙatar mazaje waɗanda za su kama ai wannan yaƙin, wanda kuma da dama wasu bayi ne sun yi imani da Allah subhanahu wata'ala, sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma suna ƙalƙashin kulawar wasu bayi ne su. Kaga shi yasa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ganin wazifar shi ce yayi ƙoƙari ya samu halin da za a samu a yi ƙarfin da za a iya 'yantar da su, a saye su daga hannun kafirai su komo tare da su.
Na'am.
Kaga duka wannan da kuma buƙatu ga su dai suna da yawa wanda daula ta musulunci tana buƙatar wannan.
Na'am.
Kan ka ɗauko abin da za a ci a sha, abin da za a sayi dawakai wanda za a hawa, abin da za a gina, za a ƙera makamai wanda suke in ma wuƙaƙe ne, in ma abin halbi ne, in ma ga sunan dai, duk suna buƙatar wannan.
Na'am. Sai da kuɗi.
Sai da kuɗi duka wannan ababen, wannan shirye-shiryen. Kuma tun da ya zamo yanzu ne daula ta kafu, kaga kenan kuma maƙiya za su yi mata cani, za su ce a su ba su yarda ita ba, dan me za a kafa daula kaza kamar kaza, kafin yawa su kawar da ita.
Na'am. Haka ne. Da haka tun kafin ta yi ƙarfi ya kamata su kawar da ita.
Kenan tana tunkare da barazana kala-kala a kowane ɓangare, banda wanda suke mushrikai, akwai Yahudawa, akwai kuma wanda suke ba Yahudawa ba. Musulunci dai yana tattare da maƙiya ta kowane ɓangare. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wa sallam da gaugawa daga shigar shi cikin Madina shine sai ya fara gina wannan markazin, ya fara gina wannan wanda muka sani da sunan Masjidin Nabi, wannan masallacin na Annabi mai haske wanda har yau yana haskakawa a cikin duniya. To wannan masallacin da shine aka fara ya gina shi, kuma da zummar cewa zai aiwatar da wazifar shi wadda take ta imami nami na jami'a, ba wai imami na juma'a ko kuma na jama'a ba, ko kuma na jami'i wanda aka fi sanin shi da shi, ba wannan ba.
Na jama'a. Na'am.
Manzo sallallahu alaihi wa sallam tun a nan ya nemi karantar da cewa duk wanda suke son nan gaba su tai wasu wurare su isar da saƙo, to suna buƙatar irin wannan. Duk inda mutum ya tafi, in dai ya koya daga manzo sallallahu alaihi wa sallam yana son ya koyar, to yana buƙatar irin wannan, yana buƙatar irin wannan tsarin.
Alaihi wasallam. Wato sai ya haɗa wannan tsarin guda uku.
Yawwa, sai ya biyo ta hanyar wanda yake tsari, wanda yake am Ya game da tattalin arziki da wanda ba tattalin arziki ba, sai ya biyo da kuma ɓangare wanda ke tsari ne na khas na tattalin arziki.
Shi Khas. Tattalin arziki. Na'am.
Ka gani? To saboda haka kenan yana da buƙatuwa a ce duk wanda yake mabiyin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyi haka.
Sannan kuma sai ya kasance limami ne wanda ya haɗa waɗannan abubuwan guda uku.
Masha Allah, haka ne daƙiƙan. Saboda idan ya zamo kawai malami ne na jama'a ko kuma jam'i, jam'i shine muke cewa jama'a, jam'i ɗin nan ya zama to kawai shine jam'i yake yi, ma'ana sallah guda biyar kawai su ne zai gabatar, ya shiga ya jagoranci mutane, ana gamawa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, kowa ya tafiye shi.
Ko na sallan jam'i kawai. Na'am. Wa rahmatullah.
Kaga wannan bai wadatar ba. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya nuna mu cewa masallaci ba wai kawai dan wannan ne ake asasa shi ba. In dai duk abin da za a yi a cikin masallaci bai saba ma Allah ba, to ana yin shi a cikin masallaci. Tun dama masallaci kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul jin abin da ya faɗa kenan, ce masallatai duka mi wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada.
Na Allah ne. Fala tad'u ma'allahi ahada.
In dai ba wai ana kiran wani abu ne ba ba Allah ba, to masallatai ana abubuwa da dama cikin su, ana tattaunawa, ana yin shawara a ciki, ana tattauna ababen da suke damuwar duk inda wannan nahiyar take na wannan masallacin.
Al'ummar musulmi.
'Yan unguwa suna zuwa su tattauna matsalolinsu, wanda yake cikin matsala kaza za a yi ƙoƙari a yi a ce to ya za mu, wane na cikin matsala kaza, mu hidda shi daga cikin wannan matsalai. Gidan wane na shirin zubewa, ya kamata mu taimaka a je a agaza, a sai abin da za a tafi a gina mai wannan wurin, a tada mai shi.
Gaskiya ne.
A cikin wannan masallacin za a tattauna cewa a wane bai da lafiya, kwana biyu yana zuwa masallaci yanzu ba mu ganin shi, ai bai da lafiya ne, a sai wani abu, a ɗauki ɗan wani abun da ke da ko wanda aka tattara cikin wannan baitul mal.
Na'am.
Dama ya kamata duk wani masallaci kasance yana da baitul mal da wanda ake ajiye su, ba wai kawai dan a zanki gyara masallacin ba ne ko a zanki biyan kuɗin wutar masallaci da ababen da ya shafi kayan masallaci.
Masallaci, na'am.
A'a, al'ummar da suke nan in dai masallaci bai iya ɗauke musu wannan biyan buƙatun, kaga bai cika wani amfani ba. Amfanin shi kawai a zo a yi sallah, daga nan ne ai maƙiyi idan ya ga kun yi rauni duka, sallah kawai za ku yi ne ku tashi ku tafiya ku, kun yi rauni kenan. Alhali shi musulunci yana sai ya ƙarfafa mu ne mu yi ƙarfi ta kowane janibi. Kenan a nan masallaci ya kamata a ce duk wata matsala an san da ita, kuma duk wata matsala an ɗauki matakin gyara ta, an ɗauki matakin warware ta.
Na'am. Sannan shi tattaunawa a cikin masallacin zai kasance kowa a lokacin da ya zo yin sallah sai ya zamto an tattauna. Ta yiwu idan a sa tattaunawa misali a wani lokaci ba lokacin sallah ba, sai ya zanto ƙila ba kowa zai halatta ba. Amma an kira sallah yawanci an zo an haɗu an yi sallah, kaga ko da minti 5 ko 10 za a iya zauna a tattauna sannan a san.
Yawwa, ƙwarai. Yawwa, ƙwarai. Magana ku haka ne sosai. Za a sanar a ce to bayan sallah muna da tattaunawa kaza.
Na'am.
Kuma da dama wasu matsalolin za gani wani yana da shi. Yanzu misali sai aikatari wani yana da misali maganin wata cuta a gida, shi yana da shi aje. Shi kuma wani can dan uwan shi makwabcin shi wanda duk suke wuri guda suna zuwa sallah, shi baya da wannan maganin, yana fama da ita. Yanzu ana zuwa a ce za mu zo mu tattauna bisa kan matsaloli kaza. Ana cewa ai akwai muna da wane yana da matsala kaza, wani zai ce to ai yana da abin da za a akwai magani kai tsaye zai ce to haka nan ne musulunci yake so.
Akwai magani a gida.
Ana taimakekeniya juna. Wani duk ababen wanga ƙaramin misali ne, duk ababen da mutum ya sani na rayuwa wani za gani yana da shi can a jita yau ma ƙari ne bai amfani da shi, wani shi kuma bai da shi.
Ba shi da shi.
To ana zuwa a ce akwai matsala kaza, akwai matsala kaza, sai gaji wani ya ce ai ni ina da shi, wancan ce mace ni na sai da za a yi a samo shi, wannan ya ce shi kaza, wata rana shi kuma shi ne ke da matsala sai a samo a kawo mishi. Tun dama haka nan ne rayuwa take.
Haka ne.
To kaga haka ne ake tafiya, sai ka gani an haɗu, kowa ya san cewa ɗan uwan shi ne wanda yanda ke rayuwa da shi, kowa ya san cewa ikhwa ne.
Innamal mu'minuna ikhwa.
Kaga musulunci kenan in bai iya, ko kuma mu ce masallaci da ake ginawa a unguwa, in har bai iya tabbatar da cewa duk 'yan unguwar ba 'yan uwan juna ne, to akwai matsala. In har bai iya ɗauka cewa yanzu akwai wata barazana da take tunkaran mu, mu ɗauki mataki, bai iya ba al'ummar wurin shi ɗaukan mataki, to wannan kenan ba masallaci ba ne, bai cika masallaci ba. Ya kamata ya zama masallaci ne na jama'a, na jami'a ne, ba kawai jama'a kawai ko juma'a ba.
Ko juma'a ba. Na'am.
Ya kamata ya zama jami'a ne. A wannan lokacin da za gani mutane ba a raba su da Allah, suna gane menene daɗin musulunci.
Amma sai ka gani saboda mutane ba su san irin wannan waza'if ɗin ba, sai ga sai wasu 'yan addinai wanda suke son su kira su, su jaye su daga musulunci wanda ba shi ne ba ingantaccen addini, sai gani sun mutane sun bi wancan addinin. Saboda mi? Saboda ba su iya haɗa kansu ba. To kenan mu sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda aiwatar da wannan wazifar tashi a matsayin shi na farko, mu ce manzo sallallahu alaihi wa sallam manzo ne na dukkanin al'umma. To kuma yanzu a cikin inda yake a Madina yana son ya kafa wani markazi ne wanda farko duk mutanen da suke cikin Madina ya kamata a ce sun ci amfanin abu gaba ɗaya. Gaba ɗaya ya kamata wannan masallaci da aka kafa shi ya zama kowa yana cin amfanin shi. Ba wai kawai kamar da muka faɗa a zo a yi sallah ba ne kowa ya kama gaban shi. Saboda haka kenan shi limami na jami'a limami ne wanda kusan duk kowane masallaci wajibi ne kasance akwai wannan limami.
Na'am.
To abin da za mu ƙara, tayi mutum ya tambaya ce, to in ina son in zama limami na jami'a, ba kawai limami na jama'a ba ko jami'i da ake cewa ko kuma na juma'a.
Ko na Juma'a. Na'am.
Ina son shin akwai in sani akwai wasu dokoki, wasu ƙa'idodi, wasu sifofi misali wanda ya kamata ya kasance shi limami na jami'a yana da su, wanda zai ba shi daman ya iya aiwatar da irin wannan ababa, ya iya haɗa kan al'umma, duk wanda suke zuwa sallah a wannan masallacin ya iya haɗa kansu, ya sa zanki taimakon junansu, ya sa su zanki son junan, suna rungumar junansu, ya sa su zanki ɗauka cewa lalle duka abin da ya shafi wancan ya shafe ni, in matsala ce to ni ma matsala ta ce, in alkhairi ne ni ma alkhairi na ne. Ya ya kamata ya kasance? To dole sai ya zama na al'umma kuma dan al'umma. Wannan sifofin guda biyu.
Na'am.
Limamin jami'a dole ya kasance shi na al'umma ne kuma dan al'umma. Me muke nufi da na al'umma?
Na'am. Kuma dan al'umma.
Na al'umma ya zamo yana sauraro, yana jin, kuma yana ƙoƙarin ya taya murna in abin ya zama na murna ne ga waɗanda suke zuwa suna sallah a wurin, ga waɗanda suke 'yan unguwar wurin. Ya zama yana saurara musu matsalolinsa, yana ji duk buƙatunsa, ya zama yana ji, ya zama shi ma yana taya su in murna ce ya taya su murna, in kuma baƙin ciki ce ya taya su baƙin ciki. Wannan saurayi ne ya zama nasu, ya zama duk abin da ake tare da shi ake. Kada zama ce bai da lokacin mutanen shi, 'yan unguwar shi, duk wanda yake zuwa sallah wurin shi, kai da ma wanda bai zuwa sallah, saboda ya ƙoƙari ya jawo shi zan ki zuwa sallah.
Na'am.
Kaga dole ya zama nashi, ya zama na wannan mutanen ne. Ya ga wasu suna fama da rashin aiki, shi kamata ya yi ƙoƙari ya haɗa su da inda za su samu aiki.
Haka ne.
Haka ya kamata ya zamo. Ya zama kowane lokaci kenan shi na al'umma ne, yani tare da su ake, duk tare da shi ake shiga cikin farin ciki kuma da baƙin ciki. Kamar da muka gani darasin da ya gabata cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam ya zamo yana sauraron duk abin da yana neman ya ji duk matsalolin da ke da kwai cikin al'ummar shi. Duk abin da shi yasa manzo Allah, kamar da wata riwaya ta nuna, yana ƙare sallama zai jiyo ya gani duka waɗanda suke nan zazzaune.
Na'am.
Yana sallama zai jiyo ya gani duk wanda suka zo. In akwai wani wanda bai zo ba sai ce lafiya ban ga wani ba. Himmantuwa da zai ji in matsala ce gare shi sai ce eh ko to tunda yana da matsala kaza ya kamata mu yi ƙoƙari mu ji mu warware mishi wannan matsalai wadda ta hatta hana musulmi zuwa masallaci. Kaka kenan ba ƙaramin matsala ba ce, ya kamata a waiwaya aji.
Na'am.
In kuma tafiya ne yayi, ka kenan dama an san tafiya ne yayi, za a yi ƙoƙari a kiyaye a kula mishi da abin da ya bari.
Na'am. Kaga wannan koyarwa ne.
Koyarwa ce mana. To shi yasa limami ya kamata lalle ya zama na jami'a ne. Amma kaga kasantuwar mutum ya tsaya limami na jami'i ne, to duk shi ke kawo matsaloli a cikin al'umma. Na'am, sallah dama ita ce farkon asasin abin da yasa ake asasa masallaci, a yi ibada, a gaida Allah subhanahu wataala. Amma Allah subhanahu wataala bai farin ciki da in har ba a damu da matsalolin juna ba. Wannan ba sallah, ba irin sallar da yake so ba ce.
Na'am.
Tunda shi Allah subhanahu wataala so yake mu ga mun haɗa junanmu, wa atasimu bihablillah, ya ga mun gama mun haɗu sosai, ba mu rarrabewa wane da wane.
Jami'a.
Kar mu rarrabe. Dole mu zama kamar yadda ake cewa tsintsiya maɗaurinki guda.
Tsintsiya.
Mu zama kaman gaɓoɓin jikin yadda muka san jikin ɗan adam, haka nan ƴan uwanmu muke. In hannu guda na ciwo, Dole guda shi ma zai san cewa wannan hannun guda na ciwo. Haka ne ya kamata musulmi ya kasance ko musulmai su kasance. Kenan farko ya kasance na al'umma. Wannan a ƙarƙashin wannan kalma ta al'umma mu ji cewa yaya manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance, saboda ya zama na haka nan, kuma ya zama na haka nan, ya zama na al'umma ne.
Alaihi wasallam.
Shi kuma da yake ba kawai na al'ummar da yake tare da sunan wurin ba, a dama ai aiko shi ne kafatan linnas. To ku diba yadda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zamo.
Alaihi wasallam.
Ya kasance a cikin suratul shu'ara Allah subhanahu wa ta'ala yana sanar da mu yadda manzon mu ya kasance. Tsananin yana sauraron matsalar al'umma, tsananin yana kwaɗayin ya ga al'umma sun karɓi wannan addinin. Kenan ba kawai waɗanda suke kewaye da shi wanda sun karɓi musulunci suna a cikin musulunci ba, har waɗanda suke waje. Kenan ba kawai waɗanda suke zuwa cikin masallaci ba, har waɗanda suke wajen masallaci wanda har yanzu ba su shigo ba. Ka duba yadda yake kwaɗayin su zo su gamu da wannan alkhairin da yake ɗauke da shi. Su zo yana tare da abin da zai zama tsirarsu ne duniya da lahira. Yana da wannan abu. Ka ɗauka cewa yanzu mutumin da yake da magani. Mu ɗauka misali na likita. Likita ne wanda yana da magani, ya san maganin cuta, amma kuma yana ganin mutane waɗanda suke ‘yan uwan shi suna fama da cuta ba su san kuma su zo wajen shi. Yaya zai yi?
Gaskiya zai ji ba daɗi.
Yana son ya warkar da su, su kuma ba son su zo wajen shi. Zai ji daɗi misali?
Babu daɗi gaskiya sam sam.
Kamar mutumin da yana da hali ne, yana da hali na dukiya, yana son ya taimaka ma talakawa, su kuma talakawan sun ce ba su so. Suna cewa na daga cikin abubuwan da masu kuɗi ba su suka talaka bai kwaɗayin, bai san abin da suke da shi. Yana daga cikin wannan abubuwan. Saboda kana ɗauke da kai maganin cuta kuma kana so, tunda ta yi wani lokacin mutum yana ɗauke da maganin abu amma bai damu da sai ya taimaka ma wani. Wannan ba shi muke magana ba. A'a, irin wanda yana so har cikin zatin shi so yake taimaka ma wanga mutanen. Yana kiran sai ce ku zo in taimaka muku, sai kuma suna cewa ba su so, suna gudu. Sai ma ya zanki ganin suna ƙara tafiya wurin halaka, sai ma ya ƙara ganin suna cuta tana ƙara kama su. Shi kuma alhali yana da magani. Sai ga to me yasa ya wahala ya kai ganga magani? Sai ga bai da amfani. To manzo sallallahu alaihi wa sallam da yake kamar da muka sanar mutane kuma sun sani, haka manzo yake, ya zamo shi likita ne, yana kewayawa yana yawo da maganin shi ne. To manzo tun da ya zamo haka nan ne, to kadiba da ya kasance zai ji kamar yana cikin takura, yana cikin zuciyar shi kamar kai kace za ta halaka saboda bakin cikin da yake fama da shi. Ne yana ganin mutane yana son ya jawo su
Zuwa ga addini.
daga halaka zuwa ga shirya. Ya kafa musu, ya yi masallaci wurin da za su zo su zanki samun alkhairan da ke cikin wannan masallacin, su ƙarfafa ruhinsu kuma su ƙarfafa duniyarsu. Amma su suna gudu. Shi yasa Allah subhanahu wataala me yake cewa? Bismillahir rahmanir rahim. Bayan ya ce tasimim tilka ayatul kitabil mubin, sai ce la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Allah subhanahu wataala yake cewa kai ka ce kana neman halakar da kanka. Yana gaya wa manzo sallallahu alaihi wa sallam, din yana ganin manzo da yake cikin da takura da damuwa, yana ƙoƙarin jawo mutane daga halaka su karɓi shari'a, amma ba su ganewa. Shi yana ɗauke da duka waɗannan ababen. In duniya ce, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya santa, ya sha wahala kanta. Kamar da muka ishara cikin bahasin da ya gabata, ya kasance yana zuwa kasuwanci har a ƙasar Sham, har a ƙasar Yaman. Wannan kasuwancin wanda aka zanki ƙarfafa wannan jazira ta Arabiya, wannan Saudiya da muke yanzu muke cewa ake cewa Saudiya, Makka da Madina, musamman Makka, ya kasance tare da shi ake ƙarfafa dukiya da arzikin wannan garin. Tare da shi ake shiga ake kasuwanci. Kafin nan kai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ta yi wanga ba mu ishara kan shi ba. Kafin yake kai shekara 12 ya fara irin wannan kasuwancin, ya zamo mai kiwo ne shi. Kiwon dabbobi yake yi. Ya sai da ake kiwo, ya sai da dabbobi za su bunƙasa su yawa. Ya koyi ababe sosai ɓangaren wannan. Shi yasa kula da mutane, wanda ya kula da dabba wadda ba ta da hankali, To kaga mai hankali kula da shi ba zai ba shi wahala ba.
Na'am.
Shi yasa yake da kyau a ce duk wanda yake malami yana son ya zama malami na jami'a, dole ya kasance ya san wasu ababe irin waɗannan. Kada zama kawai karatu ne yayi aka ba shi masallaci ya kula da shi. Wannan shi kan kanshi bai san yaya ne matsalar, yaya ne kasuwanci yake ba, yaya ne kiwo yake ba, yaya ne sana'a take ba, bai san wahala ce ba, bai san wannan ba. Duk da cewa ba wai bai iya ya jagoranci waɗanda su sun san irin wannan abun ba, yana iyawa, yana iya kuma haɗa al'ummu ko mutanen da suke ƙarƙashin shi su san matsalolin junansu kuma su taimaka ma junansu, yana iyawa. Tun dama wannan shine aikin shi. Shi yasa aka ce shi na jami'a ne, in dai yana da tasiri cikin al'ummar shi za ga suna zo mashi. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance saboda yana jin tsoron, yana ganin ba su yi imani ba, yana neman ya damu, damuwan ma ta sa ya shiga cikin wata matsala ta zuciya. Saboda mi? Saboda ya ga ba su yi imani ba. Ka duba yadda manzo sallallahu alaihi wa sallam yake son mu zama masu imani. A cikin wata aya kuma Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ƙara faɗa irin wannan sigar maganar cikin suratul Kahf.
Na'am.
Shi ma ana iya nuna masu kallon mu da sauraro. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadithi asafa.
Asafa.
Cikin suratul Kahf aya ta 6. Anan ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara maimaita cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana neman ya sa kanshi cikin wata babbar matsala ta damuwa. Saboda mi? Saboda ya ga ba su yi imani ba.
Na'am.
Fala'allaka bakhi'un nafsak. Kai ka ce kana sa kanka cikin takura da damuwa, ranka ya shiga cikin matsala akan abin da suke bari wanda na rashin ba su yi imani ba. In lam yu'minu, in har ba su yi imani ba, bi hadha alhadithi asafa, wannan zancen da muka zo da shi, wannan alƙur'anin da muka zo da shi, saboda ba su karɓe shi ba, kana shiga cikin damuwa da ta'assufi. Kaga wannan kenan. Mu ƙara karantawa cewa mu ga yadda manzon mu ya kasance, haka ya kamata ya zamo limamin jami'a. Ya zanki damuwa da cewa ya kamata wasu su ma su fahimci wannan hanyar da suke. Ba wai kawai mutane an adadi sun zo sun yi sallah ba shikenan sun tafi su, bai damu cewa suwa suke zuwa suna sallah, suwa ba su sallah, suwa suke da matsaloli wanda yake hana su zuwa sallah, suwa ya kamata a ce su ma sun shigo tare da su cikin waga hanyar. Ya kamata ya zamo limamin jami'a damuwar shi duk waɗanda ba su shigo wannan hanyar ba, tunda hanya ce wanda shi ya imani da ita, ya san cewa hanya ce mai kyau, irin hanyar ma'aiki ce sallallahu alaihi wa sallam, irin hanyar da take ba mutum tsira ne ya shiga aljanna.
Na'am. Alaihi wa sallam.
To kenan ya kamata mu so ƴan uwanmu su shigo ga hanyar don mu tsira tare. Kenan haka ya kamata a damu da cewa mutane su shigo. Kar mutum ya ga cewa dan wasu suna can sun kama wata hanya suna ababen su, shikenan mu ƙyale su halaka.
Na'am.
Wannan ba sifa bace ta limamin jami'a.
Limami jami'a. To aka ranka insha Allah za mu dan je mu dan huta, idan mun dawo sai ku daura insha Allah. To jama'a masu kallon masu girma, muna fatan ba za ku motsa ko ina ba, muna fata za ku dan dakace mu, za mu je hutu insha Allah, muna fatan. To alhamdulillah masu kallon masu girma, barkanmu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna fatan za ku ƙara gyara zaman ku domin ci gaba da kasancewa da mu a cikin filin wannan shiri namu insha Allah. To akramakallah, kun kwaso bayani kuma sai lokacin ya dan mana halinsa, amma insha Allah yanzu sai mu ya zanto mun daura.
Haka ne. Yauwa, muna bayani kan sifa wadda take tana da muhimmanci sosai wadda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka same shi da ita, kuma wannan ya kasance sakamakon yadda ya ɗauko tsarin gina wannan daula da ya kafa ya assasa.
Na'am. Na'am.
Kuma wannan ababen da ya koyar ya kamata a kasance, ko mu ce ma wajibi ne ga limamin, amma mafa wanda yake son ya zama limamin jami'a. In kawai limamin yana son ya zama limamin na jama'a ne kenan, jam'i kawai zai zanki bayarwa, to shi kenan.
Ko na Juma'a.
Ko na juma'a ne kawai sai dai a zo a yi sallar juma'a, a yi huɗuba, a yi sallar juma'a, shi kenan. Kaga wannan kuma wani abu ne daban. Amma in muna son mu zamo kamar yadda aka ce al'ulama warathatul anbiya, dole mu zamo kenan mun zama kamar su.
Duk malamin da yake son ya zama malami wanda lalle ya gadi annabawa, to ya zama irin ayyukan da annabawa suke yi irin su yake yi. Sifofin annabawa ya yi ƙoƙari, da ba a ce ba sai ka kai sifa sosai ƙololuwa irin wane, irin annabi, a'a. Amma dai ya zama akwai irin wannan sifa ko yaya ne gare ka a tattare da mutum.
A tattare da
Haka ake so. Wanda siffar damuwa
Da damuwar jama'a.
Da damuwar jama'a, wannan sifa ce ta kowane limami ya kamata ya kasance akwai ta. Amma fa in yana so ya zama na jami'a, in kawai takaitacce ne kawai so ke ba da sallah shikenan, iya abin da ya iya kenan.
Watan
Tunda wani za gani ko jawabi bai da ƙoƙarin ya iya fitowa ya masa jawabi, ya ce masa kaza, ya ce Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza. Kawai zai zo dai a yi kiran sallah, a yi iƙama, ya shiga ya ba da sallah, shikenan kowa ya kama gabansa. Sai kuma an jima lokacin sallah kaza yayi, kuma shi ma haka nan. Kaga wannan shi yasa idan al'umma ko suka shiga matsala, hada laifin shi. Idan wasu na fama da matsaloli kamar yadda muka sanar, hada laifin limami. Kai ya ɗauka cewa shi a bai daga ciki. Shi ne farkon wanda za a fara babban kaso na masu laifi. Saboda mi? Saboda yana da damar ya haɗa al'umma wuri guda su zanki taimakekeniya cikin junansu, amma bai yi ba. Sai dai a kira shi kawai misali ya tafi zanen suna, ɗaurin aure, in an yi mutuwa, addu'a, su ne yin wanka, likafani, sallah, shikenan. Kuma ya kama gaban shi. Hatta lokacin da ake samun dama ne ya faɗakar da su idan suna wasu ayyuka wanda suke marasa kyau, idan aka yi rasuwa misali wadda ta girgiza su, ya ƙoƙari ya jawo da su su lalle su kama hanyar Allah, su zama ayyukan da suke irin wanda Allah subhanahu wataala ke so. Duka irin wannan farsa sai ta zanki wuce shi, saboda shi bai damu ba ya zama limami ne wanda yake na jami'a. Kenan saboda haka kenan sifan nan da muke faɗa wadda manzo sallallahu alaihi wa sallam aka san shi da ita, har ya zama ma yana daga cikin ababen da suka sa manzo sallallahu alaihi wa sallam ya yi fici, ya zama ƙololuwa daga cikin ƙololuwa wanda ya wuce dukkanin annabawa.
Alaihi wasallam.
Ba ka samun annabin da ya zamo damuwar shi da al'ummar shi kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kafirai suna mutuwa, mutum kafiri zai mutu, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ka gan shi ya shiga cikin damuwa. A ce ya Rasulullahi, kafiri ne ya mutu. Su a wurin su gani su kafiri ya mutu kawai an huta da shi, an huta da sharrin shi. Amma shi manzo sallallahu alaihi wa sallam wani hange yake gani, yake cewa zai ga cewa aljanna ta yi asara. Yana baƙin ciki saboda wuta ta ƙara samun adadi. Amma sa gani musulmi saura ba haka ne damuwarsu ba. To daɗa balantana wannan mutuwa ce ba, balantana a ce ya ji mutum bai da lafiya, duk zai shiga cikin damuwa, ya ce ku tashi mu tai ziyarar shi. Ko kafiri ne, daɗan balantana musulmi. An sha samun haka, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam zai ji kafiri ya faɗi kwanci rashin lafiya, zai ce a tai ziyarar shi. Kuma a sayi wasu kayayyakin masarufi a je a kai masa.
Kayan dubiya.
Kayan dubawa.
Na'am.
Iyada kamar da ake cewa larabci ko? To wannan duka yana nuna mu cewa ya kamata mu yi koyi da manzo, damuwar da manzo yake irin wanda ya yi, dole mu zama muna da irin wannan. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa a cikin suratu Fatir, mu ƙara karantawa saboda mu san irin sifar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wa wasallam.
Ba wai Allah subhanahu wata'ala bai gaisa guda ba, ya gayyata da wata siga, ya zo ya gayyata da wata siga, yanzu kuma ga wata siga zai ƙara faɗa, inda yake cewa bayan ya ce afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana, har can sai ke cewa fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat. Ana iya nuna masu kallon mu, mu zanki karanta tare da su. Fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat.
Na'am.
Ya Rasulullah, kar ka halakar da kanka, ka sa kanka cikin takura da damuwa har ka je ka halakar da kanka saboda ba su yi imani ba. Su wannan kafirai saboda ba su yi imani ba, ka takura ma kanka. Inna Allaha alimun bima yasna'un. Allah ya san duk abin da suke aikatawa. Komai nasu yana ga hannun Allah. Allah ya san komai, ya san menene. Wanda ya nufin zai shirya, zai shirya, kar ka damu. Yadda yake so, hawa yake cewa innaka la tahdi man ahbabt. Saboda da san manzo ne yadda Allah subhanahu wataala ya samai so Na al'ummar shi so yake gaba ɗaya a ce kowa imani.
an yi imani,
Alhali Allah subhanahu wataala ya san wanda suka cancanci shi. Allah subhanahu wataala yana kallon su wane ne hakikatan suke son su shirya. Akwai wanda kuma su har abada ba su tsammani ana musu maganar zantan shari'a, kuma ko da an kashe su an ƙara rayar da su ba su san wannan shari'a. Haka suke mutanen. Ka kenan wannan ba su ba bai da amfani a ce a shiryar da su. Allah ya san menene su waɗannan mutanen. Sun riga sun zaɓa ma kansu rashin shari'a, sun riga sun zaɓa ma kansu halaka da lalacewa. Su wannan kaga bai da wani abu. Amma akwai waɗanda kafirai ne amma zuciyarsu zuciya ce mai kyau. Har yau ba su ga wani abu ba ne wanda zai sa su fahimci wagga hanya hanya ce mai kyau. Suna jiran su ga wata mu'amala mai kyau, ɗabi'a mai kyau daga musulmi, sai ga sun zo sun karɓi musulunci. To waɗannan ga za ka gani sun karɓi musulunci ko koma yaushe ne za su karɓa. Amma waɗancan wanda daman su sun riga sun rufe idanunsu, ba su so, sun tsani musulunci, sun tsani musulmi, to wannan dama ba wani alkhairi cikin shiryar da su. To Allah subhanahu wataala kun ga a nan ma ya ƙara maimaita cewa manzo ya kasance mai damuwa da mai takura idan har ya ga wasu ba su karɓi shari'a ba. To limami wanda ke limami na al'umma, wanda gashi an ba shi shugabanci, shi yasa irin wannan shugabancin mutum ya same shi ba wai murna zai ta yi ba, shi yanzu ya zama limami, ana liman wane misali. A'a, wazifa ce aka baka, aiki ne aka baka irin na annabawa. Duk mutanen da za a zo kai har waɗanda za su zo daga waje su zo su kawo ma mutanen garin, 'yan unguwarka hari, ka ji an ce an kashe wani, an hadasa hannunka. Me yasa muka ce hadasa hannunka? Kai ne baka ɗauki mataki. In akwai irin wannan tahdidin, barazanar daga waje wadda ya kamata a ce kuna tattaunawa, kuma in akwai wanda ya samu labari ya maza ya zo ya kawo muku labari. Ka duba zamanin annabi, kuma ce zamanin annaba wancan lokacin me suke? Za a aje mutum gefen gari, yana jin wani labari zai maza ya zo ya kawo labari.
Zai
To yanzu kuma masha Allah da yake yanzu ga wayoyi ga menene, abu yana faruwa ana jin labari, zaka maza ka gaya mutane. Ba kamar can da sai mutum ya buga abun hawa ya maza ya zo ya gayi ba, ya ce ai mun ji kishin misali wasu suna nan sun tunkari za su kawo mu hari, mun ji labari kaza, kayan yake kawo labari kaza akwai wahala. Amma yanzu cikin sauƙi abubuwa sun yi sauƙi. Ya kamata a ce mutanen gari, mutanen unguwa sun san duk ababen da yake barazana gare su. In kansa haɗe yake sun sai da za su ɗaukan mataki.
Haka ne.
Amma in babu haɗin kai an warwatsu, kamar da misali da ake ba da ko yara ana karantar da su cewa haɗin kai abu ne wanda yana da muhimmanci sosai tun suna yara. Cikin wani littafi za gani ko cikin abin ga har cikin abin wasan kwaikwayo ana yi ma yara shi. Na sha haɗuwa da shi, kaga cewa shanu ne wajen su uku misali ko fiye da haka. Damisa yana son ya zo ya kai musu hari.
Na'am.
Amma da yake kansa ya haɗu wuri guda, damisa yana zuwa duk su duka za su kore shi. Ya jima yana bakin cikin ya zai ga nama yana gani, ga abinci yana gani, amma babu dama ya samu wannan abincin. Har sai da lokacin da suka zo tsakanin su suka yi faɗa, kowa ya kama gaban shi, kowace ta kama gabanta. To a lokacin damusa da ya ga sun rabu, kawai ya bi su da guda guda, ya samu abinci.
Kowanne ya cinye ta.
Kowane ya canye, bai rage ko guda ba. Alali sun jima suna tare, da yake haɗe suke kansa haɗe yake, bai iya kai musu hari ba. Wata tana ƙara ta ji ya zo, saura su a sai su ci a gare shi su buge shi, shikenan. Har ya kai ya ga bai iya samun nasara a kansu haka nan, sai da suka rarrabu. To haka mutane haka nan ne. To daɗa balantana ma mutane masu hankali, masu iya ɗaukan matakai, in tattalin arzikinsu ne, in abinci ne ke damuwa, sun sai da su ɗaukan matakai. In wani ne ke barazana ya kawo musu hari, ko 'yan ta'adda ne, ko kuma 'yan kidnapping ne, ko me za ka ɗauka su, saka sun sani za su ɗaukan matakai. Amma da yake in mutane ba su haɗa kansu ba, in unguwa ne ba su haɗa kansu ba, in 'yan gari ne ba su haɗa kansu ba, in 'yan ƙasa ne ba su haɗa kansu ba, to wasu na iya zuwa lokaci ɗaya su bi su da gwada gwada. Tunda duk an zo gidan wancan, daman kai baka damu da shi ba, ka ɗauki shi maƙiyinka, ko baka damu da shi ba, bai harakarka. Wani ma za ta kai wani lokacin kaga sallama ma ka mishi zai ce don me za ka mai sallama, kai harka gaban ka, in harka gabana. A wasu wurare an kai haka nan, za ce yana yawan yi mana sallama, me ya damuwa shi da ni? Ka duba gani.
Sallama ma da take wajibi a yi maka, sannan kuma ka amsa.
A yi maka kuma kai ka amsa, wajibi ka amsa. Amma za gani yanzu irin wannan wasu wurare ba su damu ba, za wannan ya wuce wannan ya wuce, ba damu sai a yi sallama ba. To kaga irin haka bai kamata a ce al'umma tana haka nan ba, kuma su waɗanda suke jagorori ko imamai suna kallon irin wannan abu yana faruwa kuma ba su iya magance shi. Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a kuma wani wuri misalin irin wannan, duk mu ƙara gane sifa ta manzo sallallahu alaihi wa sallam yadda ya zamo ne na al'umma. Wannan shine duk sifofin da zaka gane cewa limami ya zama mi na al'umma ne, na al'umma da ke tare da shi ne. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik.
Linta lahum lanfaddu min hawlik.
Ba dan rahmar Allah subhanahu wata'ala ba da ya gare ka ya Rasulullah, da kai da al'ummarka, wadda ka zamo sauƙi da laushi, kana mu'amala da su mu'amala mai sauƙi, kana mai sauƙi gare su, da ka kasance walau kunta faddan, da ka kasance mai hushi ne kai, mai saurin hasala ne, ghalidhal qalb, wanda yake mai kaushin zuciya, kana mu'amala da su mu'amala wadda take ta takurawa, kana jin sun ishe ka, kana jin suna takura maka. To sai zama duka wannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam duka bai da su. Kai sai ma ya zamo damuwar shi kullum bakin cikin shi, kar su je su halaka, kar su je su mutu ba su cikin wannan musuluncin, ba su bisa kan wannan hanya ne. Kullum so yake ma su zo. In ba Allah subhanahu wataala ma da yake cewa lokacin su tashi su tafi ba, suna takura mashi ba, suna takura manzo. Fa idza ta'imtum fantashiru. Idan har kuka ci tare da manzo, aka ci aka sha, ku tafi.
Ku tashi.
Wala musta'anithina li hadith.
Li hadith, na'am.
Kar ku zanna ku damu manzon Allah ku yi ta hira. Saboda dai Allah subhanahu wataala yana son a nan wurin ya dan khaffafa ma manzo sallallahu alaihi wa sallam, saboda shi so yake a zo a zo a zanna ai tai, yana karantar da su, ana hira, yana sanar da su, yana koyar da su ya kamata su rayu, ya kamata su yi mu'amala, ya kamata su yi kaza, ya kamata su yi kaza. In ba da Allah ma subhanahu wataala yake cewa wani lokacin su shafa mishi lafiya, ya isa haka nan kuna takura mishi ƙwarai. Ya zamo ne mai sauƙi mai laushi tare da al'ummar shi. Komai suka ɓata mishi da rai shi ba zai yi hushi ba. Sifar ma'aiki kenan. Haka ya kamata ya kasance sifofin limamai jagorai waɗanda suke ƙarƙashinsu akwai al'umma suna koyi da su. Malaman makaranta haka ya kamata su kasance. Ba zama masu tsauri ba ta yadda har ɗalibi zai je ya tsani karatun addini. A'a, mu'amala mai kyau. Allah ya ce da ka kasance kana da kaushin zuciya ɗin, da za su gudu su barka. Ka duba mu ma da ba mu rayu tare da shi ga mu gashi ba, manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, muna fatan Allah ya gwada mu shi.
Alaihi wasallam.
Zaka ga mun tattaru muna nan kullum riƙe da waɗannan wanda suke tare da shi, mu ma mun kakkama, in igiya ce an kakkama, mu ma muna tare da manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wasallam.
Kyakkyawan kuma mu'amala shi ta sa har bayan baya a doron ƙasa yanzu yana raye, amma ana tare da shi, kuma kullum samun ɗimbin mabiya yake, masoya yake yi manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wasallam.
Kadiba in ka zama mai kyakkyawar sifa, mai kyakkyawar mu'amala, mai son al'umma, to al'umma za su zo su ma suna son ka. Amma ka kasance ba ka son su, irin wannan sifa ɗin me take nunawa? In har da mutum zai zamo faddan ne, ghalidal qalb, bai san mutane, mai hushi ne, duk abin da suka zo zai kawo matsala kaza, sai ce kai ku ce ku gyara matsalar ku da kanku, ni daga na ce ku zo ku yi kaza ka shikenan sai ku dame da matsala kaza. Misali ku je can kuna iya ku yi kaza. Ko kuma wani yana mashi magana ya ce kai shiru, kai ka ƙyale kaza kaza, ina a'a, mu'amala dai mai kyau. To wanda ya zama da yana irin wanga zaka same shi shikenan mu'amala shi iya nan mutane za su shi kawai ba bai ma ƙaunar su. To yaushe har bayan motar shi za a so shi?
Gaskiya ka.
Yaushe har bayan motar shi za a yi tunanin abin da ya bari abu ne mai kyau a yi koyi da shi? To manzo sallallahu alaihi wa sallam ɗaya daga cikin ababen da ya yi fice a cikin al'amuran shi, a cikin ɗabi'un shi, shine irin wannan mai laushi ne tare da al'ummar shi.
Kenan wannan sifa ɗin tana taimakawa
Limami.
mutane su zo su raɓe ka. Amma in ka zamo kana da wannan kaushin zuciya, za su guje ka, ko da kana son su zo ɗin.
Haka.
Amma ya zama suna zawa sai su tarra, ba haka nan ba ne. Yadda kake cewa a zo a zo, ba haka nan ba ne, ba za su zo ba. Za ka yi ta kira kana to ina cewa su zo, ta'alau ta'alau, amma ba su zowa. Ina ta'alau ila maghfiratin, suna cewa su ba su zowa. Saboda mi? Saboda ba su ga ka dace da wanda za su zo din su saurara ma ba.
Na'am.
Ko sun zo din zaka kore su ne, mu'amala ka za ta kora su. Shi yasa sai jagora dole sai ya zamo mai haƙuri, limami sai ya zamo mai haƙuri da duk wanda suke tare da shi, ko da suke da laifi, ko da suke da laifi, ya sai da za ya fahimtar da su su gane suna da laifi, an ba kora su za yi ba. Shi yasa za mu samu Imamu Ali alaihi salam ya sha nuna mu cewa mai wayo daga cikin ku shine zai iya tattara kaga mutane suna zuwa wurin shi. Mara wayo shine kuma wanda ya taran ma suna kubce mishi. Kaga kenan wannan ba ƙaramin abu ne wanda yake da muhimmanci sosai ba. Sai ci gaba kuma mu ƙara kawo misalin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana nuna mamu limami ya kamata ya zama mi na al'umma, mai saurara ma al'umma, mai jin matsalolin al'umma, mai laushin zuciya, ta yadda za su zo wa duk wanda ya zace kai ashe wani haka yake, mu ana cewa kaza, ashe ba haka yake ba.
Alaihi wasallam.
Kamar wanda ya zo a masallaci ya tara ga sahabbai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma bai san su ba, shi ya zaka wa wuri ne kawai ya zo ya gabatar da najasa shi a wurin. Sahabbai rashin haƙuri suka ce a bar su su sauke mashi kai a nan wurin. Ma yake ce a ku bar shi. Sai da ya kare, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya kira shi, ya ce ka kuma daga ina kake? Kai ba dan nan garin ba ne ko kaza? Ce a shi ba zuwa bai san ma wurin. Ce to kaga nan wurin da kake gani wuri ne mai tsarki, ana bauta ma Allah a wurin. Allah wanda ya halice mu, ya halice ni da kai da duk wani mutane, duk wanda kake gani Allah shi ya halice mu, akwai wanda ya yi mu, shi ake bauta ma, ana gaida shi, ana mashi godiya kan ni'imomin duk da ya yi mu.
Na'am.
Aka dai mashi nasiha, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yi mashi irin kira yadda ya saba, da kira mai laushi mai daɗi. Sai ga mutum ya ce oh, a ce ai ban sani ba, ban sani ba, to kuma wannan abin da kuke gaskiya ni sai na ga ya burge ni, yana son in zamo tare da ku. Manzo Allah ya ce bismillah, ya karɓi musulunci. Ka gani irin waga mu'amala da zai zamo ya ce kai kaza kaza kaza, to shi manzo Allah kullum yana ganin cewa mutumin bai sani ba ne, da ka sani da ba za ka yi haka. Kullum haka ke ɗauka. Mu ma mu ɗauka cewa da mutane sun gane abin da muke ɗauke da shi, abin da muke tattare da shi, limamai haka bai kamata su kasance, abin da muke ɗauke da shi na alkhairi gare su, da sun san menene da za su yi ta zauwa. Kamar yadda ka san cewa yanzu misali a kawo mota ta kuɗi ko ta abinci,
Na'am.
a ce mutane ku zo ku zo ga mota ta kuɗi, ku zo kowa ya kwashi nashi, mutane za su zo ko ba za su zo ba?
Sosan gaske. Ai da turereniya kuwa.
Ka gani ana tura juna, ƙarshen ta ma wasu su halaka wajen tsananin tsabai, ana son lalle sai an kai ga abin.
Na'am.
Haka ne in abinci ne aka kawo, wasu wurare za gani suna buƙatar abinci sosai, kai wasu wanda sun rasa ruwa suka rasa, zaka ana ce musu ku zo ga ruwa, sai ga suna rububi wajen ibar ruwa. Ma'ana duk abin da mutane suka san cewa ni'ima ce, alkhairi ne, kake kiransu zuwa gare shi, za ka suna gudu suna zuwa wurin abin, har ana tura juna wurin karɓar abin. To haka nan da mutane sun san aljannar da ake musu bishara, da sun san mecece hakika, da limamai suna misalta ma al'umma ita wannan aljanna, suna ganinta, suna gane lalle gata gata kamar gata suna ganinta. Kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam in yana bayyana maka aljanna sai gani lalle kamar gata din. To me zai hana ka ji kana tare da manzo, kana lalle kai ma kana son wannan aljanna? In haka yake bayyana maka kuma yarda Allah, Allah ya yarda mutum, ka hakika wannan mutum ya ci nasara. To zai ga mutum yana ƙoƙari ya ga cewa ya samu wannan yarda ta Allah. A kyautata misalta wa mutane abin da shari'a take ɗauke da shi, Abin da musulunci yake ɗauke da shi. To za ka samu mutane suna rububi, suna kokowa, suna turereniya wurin su kai ga wannan abu. To haka limami ya kamata ya kasance. Sai ya zama yana iya misalta mutane wannan abin da ke ɗauke da shi, su yi ta zauwa. Shi yasa ga wanda ya ci nasara za ga masallaci kullum cika yake da mutane.
Haka ne.
Yau ina da matsala kaza, an zo an tattauna, an zo har gida an warware mana matsala. Me zai hana an kira sallah in gaggauta wajen sallah?
Sosan gaske.
Babu abin da zai tare ni. Sun ga cewa a to matsalar da nake ɗauke da ita an ɗauke mini. Yau shekaran jiya ma haka ina da matsala kaza, an zo an warware mini ita. To me zai hana in zo in yi sallah? Haka cikin nishaɗi da annashuwa kullum za a same ni cikin sallah. Kuma duk kiran da za a yi, nasihar da za a yi min, zan ɗauka in ɗauke ta sosai a cikin ƙirjina, tunda na san gaskiya ne. Amma lokacin da mutum baka damu da su ba, duk abin da zaka zo wata rana sun zo masallaci kana ce musu ai kaza kaza, ce to mu da muke da matsaloli kaza, mu sai dai haƙuri. Sallan ma dai ya zami dai.
Ta zama dole ne.
Ta zama dole ne muke zama muna sallai. Ko in wani bai ce ba, kai ma da kake faɗa haka nan ba kai imani da abin da kake faɗa ba. In bai kai ga cewa haka nan ba, to ka zamo na al'umma tare da su, duk ɗaci, duk wuya, duk kuma daɗi, kana tare da su, kana saurara musu. Shi yasa kamar da makaranta wannan aya da ta gabata, yau ma za mu ƙara maimaita saboda mu san cewa limami ya kamata ya zamo haka nan ne, manzo haka ya zamo, kuma ya zamo bai korar da mutane. Mutane suna zuwa za su ji daɗin zama ne tare da shi. Allah subhanahu wataala yake cewa wa minhum alladhina To tunda harare ne ke bai kai ga koran mu ba, za mu ƙara na wurin.
Lokacin da ya fara dai hararan mu dai sai ya zanto dai.
Wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun. Akwai daga cikin munafikai masu cewa kai ba kowa ba ne, kawai za ku kunne ne, bai da aiki sai saurara abin da ƙarya da gaskiya, duk abin da aka faɗa mashi karɓa yake yi. Shi ne za ku riƙe annabinku da ƙarya da gaskiya, ko me aka zo aka mai ce an yi kaza, wani ma zai shirya wata ƙarya ya ce ai wasu na buƙatar taimako kaza kaza kaza, a yi ƙarya, manzo sai ce aje a taimaka. Misali sai ce kun gani an mashi ƙarya ya ɗauka da gaske ne, wancan suna fama da matsala. Bai san manzo Allah in ma ya irin haka nan ba, ya san me yasa ya kada, shi ya sani. Su waɗanda aka yi su wanda aka manga alkhairi, kai su da sun yi izgili sai daga ba su ce kai wannan addini haka ke, daga mun ce kawai a taimaka, ba ma kawai gashi taimako ya zo. Kai wannan abun akwai gaskiya cikin al'amuran.
Ba ma da gaske muke ba, ƙarya muke.
Ba ma da gaske muke, to ina da gaske muke kaza. Su suna gana da saboda su wancan suna ganin izgili ne suke ɗauka, su kuma san manzo ya san me yake duk ayyukan shi. Wani za a yi maka alkhairi ne, shi wancan zai ganin alkhairin ya shirya. Shi yana yi ne saboda Allah ne subhanahu wataala ya ce yayi. Shi yasa dan sun zarge suna cewa kai shi kunne ne. Allah subhanahu wataala me ya ce? Shi ya mai da radi ya ce qul udhunu khairin lakum. Ko da ya kasance shi manzo Allah menene shi? Yu'minu billah, yana gaskata Allah ne, kuma yana yu'minu lil mu'minin, yana gaskata mu'minai, saboda shi a wurin shi mu'minai su mu'minan ne yake kaddarawa da daraja. Ba wai abin da ya zo daga gare su ta yi su ma an yi masa ƙarya ne suka zo da shi, amma shi muminin ne yake son ya girmama duk mumini wanda yake ƙarƙashin shi. Idan ya sanar da shi cewa akwai kaza, to zai imani da wannan saboda darajanta wannan muminin.
To lokacin dai ya riga ya mana halinsa.
To ba laifi, har mu dawo kenan kuma.
Na'am, insha Allah. To masu kallon masu girma, muna fata za mu ƙara zuwa hutu na rabin lokaci. Idan muka dawo filin naku ne sai ya zamto kun yi musharaka da mu insha Allah. To alhamdulillah, masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna fatan za ku shigo fili domin ba da naku gudunmawa da insha Allah. Sannan kuma kafin dai mu fara samun kiraye-kirayen ku insha Allah za mu ci gaba da karatu daga yadda muka tsaya insha Allah. Don kano kalla muna fatan za mu ɗaura kafin mu fara samun kiraye-kiraye ko saƙonni insha Allah.
To insha Allah. Kenan sai mu dasa daga inda muka tsaya kenan ɗazu.
Ita wannan aya ɗin da na'am.
Muna cikin ayar nan wadda take nuna min manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance mai sauraro ne ga al'ummar shi, yana jin duk abubuwan da suke faɗa, yana sauraron matsalolinsu, yana sauraron kuma menene damuwarsu, domin ya ga ya warware musu matsalolin da suke tattare da su.
Na'am.
Kuma yana da ikon yin haka nan saboda yana da shi kan kanshi tajruba ta rayuwa, ya kasance ya koya Tun yana ƙarami ya iya kiwo, ya iya kasuwanci, ya iya ababe daban-daban wanda mutane wasu ma ba san da su ba. Kenan al'ummar da ke ƙarƙashin shi irin matsalolinsu ya san irinsu, kuma ya san ya zai warware su, tunda shi na al'umma ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala da mun da ya tashi sai ke aiko annabi daga cikin mutane, wanda duk shine hikimar, saboda ya san irin wahalhalun da suke ciki, ya san yaya ne rayuwa take ciki, in ta yi tsanani ya sani, in tana daɗi ya sani. Kenan kuma cikin sauƙi ne zai iya taimaka musu ya ga cewa sun warware matsalolinsu. Shi yasa matakin farko wanda ake son, wanda muke bayani akan shi, shugaba wanda yake limami ko jagora ko kuma duk wanda dai a ƙarƙashin shi akwai wasu wanda suke abin ga suke yake kula da su, dole ya zamo shi na wannan mutanen ne. Na wannan mutanen ma'anar shi ya zanki saurara musu, ya zanki ji miye matsalolinsu.
Na'am.
Kuma dole sai ya kasance irin sifofi irin wannan da muka faɗa. Kada ya kasance mai kaushin zuciya. Dole ya zamo mai sauƙi, mai laushi, wanda idan mutane suka zo wurin shi suna jin daɗin mu'amala da shi, kuma suna son gobe su ƙara dawowa. Kaga wannan duka ya kamata ya kasance haka nan.
Na'am.
Kamar yadda muka ga manzo sallallahu alaihi wa sallam, ɗaya daga cikin babbar sifar da ya zanki ya buɗe zukatan mutane, ya shiga cikin zukatan mutane, ita ce ta gaskiyar nan da ya zama mai riko da amana. Wannan abin ya taimaka manzo sallallahu alaihi wa sallam ya shiga cikin zukatan kafirai da dama kan wannan. Sun zama suna bashi amana, suna bashi kulawa, suna bashi ajiyar ababen da ke gare su, saboda sun san mai amana ne shi. To duka wannan manzo sallallahu alaihi wa sallam da tajrubar da ya samu gaba ɗaya yana son yi amfani da ita bayan ya kafa wannan masallacin wanda ya gina, ya isar da wannan zuwa ga al'ummar shi, su koya daga gare shi, su zama kamar shi. Shi yasa yake shiga cikin damuwa idan har ya ga sun ƙi zama kamar shi, idan har sun ƙi zama ko kuma sun ƙi karɓar imani su amince da abin da ya zo da shi. Ka duba duk abin da ake faɗa game da shi, ake cewa shi kunne ne kawai. Ka ji a siffanta a ce mutum kunne ne, shi ba kowa ba ne illa kunne, ma'ana mai yawan saurare. Allah ya ce qul udhunu khairin lakum, ai wannan kunne da kuke gani alkhairi ne gare ku. Saboda mi? Kamar yadda muka faɗa, yana son ya nuna musu dole ya zamo shi na al'umma ne, kuma hakan ya zamo. Dole mu zamo mu ma na al'umma. Al'umma dole ta kasance tana da wanda yake shugaba yana tare da ita. In ba haka ba, kaga tattalin arzikinta za ta shiga cikin matsala.
Na'am.
Siyasarta, yani jagoranci wanda suke jagoranta za ta shiga cikin matsala. Karatunta ne zai taɓarɓare. Za gani jahilai sun yawa, 'yan ta'adda sun yawa, saboda babu wanda suke jagorori wanda suke iya kula irin wannan kulawa. Tarbiyya za ta lalace, saƙafan mutane za ta lalace, ta tarwatse. Shi yasa wannan abin da ake ta'akidi a kan shi, matakin farko dole ya kasance haka nan. Shi yasa za su ga misali limammai yau kamar tsumage da muka ɗauko su ne muke buga ma ita, saboda gaskiyar al'amarin shi ne haka. Sun so ba su so ba, dole su zama kamar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wasallam.
Dole su zama masu koyi da ma'aiki, dole su zama masu haɗa kan al'umma, kar su manta da su, su yi watsi da su, su zama kuma masu gaskata abin da muminai suka zo da shi. Mumini ya zo da magana, ka gaskata shi, ka kimanta maganar da ya zo da ita, ka girmama shi. Kar ka ce kai wannan magana taka ba haka ne, sai dai mun bincika. Misali kaga haka bai zai ko da da kalma mara kyau, ko kuma ko da da rashin sakin huska, kar ka yi ma mumini ya zo wurinka ka saka mashi huska, ka ba shi dama ya faɗi abin da yake so. Ba lalle ba ne duk matsalar da ya zo da ita kai yanzu nan take ka warware mishi, an sani haka nan ne. Amma kai kana zama wasila tunda ka fi shi matsayi a cikin wannan al'umma, a cikin wannan garin, a cikin wannan unguwai, kana limancin masallacin wurin, wannan matsayin kai kana da shi, shi baya da shi. Kenan dole ka zama masu saurara ma su al'umma, ka zama wurin kokensu ne kai, suna zuwa su kawo maka kokansu.
Koken al'umma.
Shi yasa manzo sallallahu alaihi wa sallam da aka ce shi kunne ne wanda ke alkhairi gare ku, yu'minu billah, saboda asalin abin manzo sallallahu alaihi wa sallam ya kasance ya imani da Allah, sannan ya kasance yana gaskata, yu'minu lil mu'minin, yana gaskatawa Dan muminai, saboda duk abin da suka zo da su yana gaskatawa. Ba wai kuma lalle in ya gaskata ba dole zai aikata. Akwai wani abin yana buƙatar aikatawa, wani abin yana buƙatar kuma a jira lokaci, wani abin yana buƙatar kuma a ba za a aikata ba yanzu. To wa rahmatul lil ladina amanu minkum. Sannan manzo sallallahu alaihi wa sallam rahama ce ka waɗanda suke muminai. Rahama, su sun fi kowa sanin cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam rahama ce.
Rahama.
Wa rahmatul lil. Shi yasa a nan wurin da aka ce udhunu khairin lakum,
Na'am.
ana maganar muminai, tunda nan wurin ya shafi muminai ne, yana sauraron matsalolin muminai, sai aka ce kuma rahmatun lil ladina amanu minkum. Rahama ce musamman wannan sauraron da yake zai zama wa zai fi cin gadiyar wannan sauraron da yi, matsalar da ya ji, muminai su ne za su fara ganin wannan rahama a gare su. Alhali manzo sallallahu alaihi wa sallam in muka duba shi mi rahmatan lil alamin ne. An gane? Shi a haƙiƙanin yadda yake shi rahmatan lil alamin ne, rahama ce ga dukkanin duniya baki ɗaya, ga dukkanin halitta ta Allah subhanahu wata'ala baki ɗaya.
Na'am.
Amma ana sai aka keɓance cewa rahama ce kawai ga muminai wanda kuma suke cikin waɗannan wanda ba munafikai ba, saboda wannan matsalar da aka ji da ya ji ta su wace ce? Ta muminai khasatan ne, matsalolin muminai ne khassa, kuma zai warware musu wannan matsalolin nasu. An lura kenan shi limami ya saurari matsalolin waɗanda suke ƙalƙashin shi, khasatan waɗannan mutanen, kuma ya ƙoƙarin ganin ya warware musu wannan matsalai.
Na'am.
Haka manzo ya kasance, haka kuma ake son duk inda wani wanda yake yana da jagoranci ko yaya yake, ko da na gidan shi ne, ya kasance yana sauraron matsalai 'yan gidan shi, menene ke me suke tattare da su, tun daga na ƙarami har babba. Dole ya kasance hakan tun da Allah ya bashi wannan jagoranci. To wannan kaɗan daga cikin sifa idan har ya kasance wannan wanda yake jagora yana son ya zama kuma lalle jagora ne nami na jami'a, dole ya kasance kamar da muka faɗa na al'umma ne.
Na al'umma.
Duk da cewa akwai ruwayoyi wanda ya kamata mu ƙara kawowa, kamar yadda misali Imamu Ali alaihi salam akwai maganganun shi game da irin wannan. Haka manzo sallallahu alaihi wa sallam shi kan shi ya ƙara faɗa cewa ga yadda mutum ya kamata ya zamo lalle na al'umma ɗin. Kamar misali muna iya karanta hadisi na Imamu Ali alaihi salam wanda yake cewa min kaffarati dhunubil azam ighathatul malhuf wat tanfis anil makrub.
Na'am.
Yana daga cikin gafara zunubai, saboda kenan limami ya san cewa abin da yasa ake son ya zama mai sauraro, wannan himmatuwar da za yi da damuwar da za yi na al'umma su shirya, su zama kullum ƙarƙashin shirya, su zama in ma zuwan masallaci ne kake so su zaki zuwa, sai ka zama masu saurara musu, masu biya musu buƙata. To ka sani kai ma kana da sakamako wanda yake babba wanda Allah subhanahu wataala yi maka. In har kana so ka zama duk zunubanka, laifuffukanka, Allah subhanahu wataala yana karkarewa.
Na'am.
Ya karkare dukkan zunuban limami, dukkan zunuban wanda yake jagora. Ko ma wace irin martaba ke ga wannan jagoran, ƙaramin jagora ne, matsakaici ne ko kuma babban jagora ne.
Babban jagora. Na'am.
Dole in dai yana son Allah subhanahu wataala ya karkare mai dukkanin zunuban shi wanda suke ma manyan zunubai, to ya zamo yana taimaka ma wanda yake mazlum,
Wanda aka zalunta.
wanda aka zalunta. Duk wanda aka zalunta, ka yi ƙoƙari da kaji an ce an zalunci wani, to ka yi ƙoƙari ka maza ka taimaka mishi. Ighathatul malhuf, taimaka ma duk wanda aka zalunta, musamman da a ce wanda yake ƙarƙashin ka, wanda yake nahiyar da mutum yake, ɓangaren da mutum yake, wanda suna zuwa wani lokaci akai-akai a masallaci suna sallah.
Na'am.
Kenan ya kamata a ce ka ji abin da yake tattare da su, an zalunce su ne, ka je ka taimaka musu. Wani ya zalunci wani, ka je ka taimaka mishi. Wattanfis anil makrub, a taimaka ma wanda yake cikin damuwa, wanda yake cikin takura.
Na'am.
Ka kuma ya ne mutum zai sai mutum ya zama mi na al'umma
Kuma ya kasance tare da su.
tare da su.
Wanda kuma za mu zo da bayanin shi wanda ta saura har yanzu ba mu sani ba, daidai yanzu ba lokacin masu kira ne.
Na'am.
Amma tunda ba su yi kira ba, ta yi mu shiga cikin wancan ɓangaren na biyu wanda ba mu shiga cikin shi ba, ya zama dan al'umma.
Na'am. Na'am.
Imam Hussein alaihi salam, jika ga Imam Ali alaihi salam, wanda mun kawo riwaya wadda ta gabata, jika ɗa ga Imam Ali alaihi salam, jika ga manzo sallallahu alaihi wa sallam, wanda muka kawo bayanin ɗaya daga cikin shi kuma bayani na Amirul Mu'minin, wato mahaifin Imam Hussein alaihi salam, yana cewa i'lamu anna hawaijan nasi ilaikum min ni'amillahi alaikum fala tamillu ni'am
Jika ga manzo sallallahu alaihi. Na'am. Na'am. Na'am.
fatatahawwal ila ghairikum.
Na'am.
Imam Hussein alaihi salam yake cewa ku sani lalle buƙatuwar mutane a wurinku, zan wadda za su yi suna neman ku taimako, suna son ku taimaka musu, to ni'imar Allah ce gare ku, ba ku sani ba. Tunda ba kowa ne suka je wajen suka gaya mashi buƙatarsu ba, suka zaɓe ku suka zo suna gaya muku buƙatarsu, suna gaya muku damuwarsu, tashin hankalin da suke ciki, sun zo suna sanar da ku, to ku sani wannan yana daga cikin ni'imomi na Allah wanda ya yi a gare ku. To kar ku ƙosa, fala tamillun ni'am, kada ku ƙosa ku ce kai ku kun gaji matsaloli, kai tunda na zanna nan kawai matsaloli ake ta gaya mana, ai akwai matsala kaza, ai akwai matsala kaza, ai akwai matsala kaza, ai akwai matsala. Ku sani ni ba Allah ba ne, ni ba ma'aikin Allah ba ne da zan iya warware muku duka wannan, ni ba shugaban ƙasa ba ne, ni ba kaza ba ne, ni ba kaza ba ne, kun dame ni, ni da na aza kamar kaza kaza, matsaloli yakan kai ni ban iya. Misali, akwai waɗanda suka san muhimmancin shugabanci ba su ƙosa ga wannan, za ga ta kai ta kawo suna iya sayar da abin da ke gare su don su biya ma waɗannan talakawan, waɗannan 'yan uwan nasu wanda suka ji suna cikin matsala, don su warware musu.
Don su warware musu matsala ɗin.
Irin sifa ta ma'aiki, ƙaddara su gaba ɗaya za su iya ɗauka su miƙa ma waɗannan don su samu su warware musu matsala. Wannan shine jagora. Zai iya shi ya haƙura na ƙasa gare shi su samu, saboda ya san ni'imar Allah ce gare shi.
Ya samu.
Imam Hussein ya ce fala tamillu, fala tamillu ni'am, kada ku ƙosa ku ji kun gaji, ku ji sun ishe ku da yawan matsaloli kaza, ku ba ku iyawa, kada ku yi haka.
Yanzu kan shi jagoran ne yake danna na ƙasa, ba ma ya taimaka masa.
To ba ma ya taimaka musu ba, lil asaf, lil asaf shadid. Abin ciwo a ce yanzu jagora shine za a ba ma dukiya sai ya dahe, a ce taimaka musu, ko kuma ya zo ka ji ana ba da labari irin haka, ka rasa wani irin mutane ne wannan wanda su suka zaɓe suka ba su a matsayin jagora, su kan sun zama irin haka nan ne, shi sa suka zaɓi irin wannan su ma.
Shiru kake ji.
Abin haka kowa nema yake ci. Kaga an ba mutum wai dukiya an ce ka raba ma wasu mutane, sai ya zo da sunan ya ɗauke su mutanen, ya rarraba musu kaza gashi da wannan da wannan da wannan, an ɗauke su a yaɗa duniya cewa an ba su taimako wuri kaza. Ana kashe na'urar da aka yi ɗauka sai a ce kuma da kuma da kuma da kuma da kuma da. Ka duba inda al'umma ta kai, sai a ɗauki wani ɗan abu wanda bai kai bai kawo sai a ba su, ko kuma a zaɓi wasu 'yan mutane, 'yan tsararrun mutane a ba su da sunan an ba da yawa, su ce ai an ba su, an ba da taimako, lallai taimako ka zo ya zo kaza, kawai a ce su bayyana haka nan su za a ba su abin ga shi kenan ta wuce. Su wancan duk abin da suka dahe sun dahe sun tafi da shi. Su an ga wanda aka ba aka da sunansu, wata yi wanda ya zo ya ga buƙatar ya ga damuwai su ya zo ya gani, amma zai nemi ya warware matsalar wajen ya ba wanda za su jagoranci abin, shi kenan. To yanzu da ya kasance akwai cikin wannan al'ummai akwai limami wanda su sun saba limamin su shine komai.
Na'am.
In ma dukiya ta zo za a taimaka masa, ce a ba malam wane,
Shi ne zai
shi zai raba mu, mun ba mu yarda ba wani ya zo.
kowa zai samu. Na'am.
Su da kansa suka ce mun ba mu yarda wani ya zo da sunan zai taimaka mu, a ba liman wane.
Ga shi dai saura minti 2.
An lura ko?
Na'am.
Kenan haka ya kamata ya kasance inda a wuri akwai jagoranci ko da yake, to sai ka samu wannan mutanen ba shan wahala. Amma ya zama babu kowa, Kowa ya zo kuma nema yake ya ci da sunan waɗannan mutanen. Kullum suna cikin wahala. Su ba su iya nema da kansu, sun kasa haɗa kansu su nema.
Sannan kuma a zo taimaka musu.
Kuma ba zai zo, taimakon ba zai iso gare su ba. Saboda mutane ba su san cewa ba ni'ima ce gare su a kawo muku taimako, a baku ku taimaka musu. Ni'ima ce. Ni'ima ce mutane su nemi taimako a wurin ku kuma ku iya warware masu, ko kuma ku yi musu hanya ko da ya ne. Kai ko ba ku yi masa hanya ba, ku saurara ku lalle ku taya su bakin cikin abin da ya dame su na bakin ciki. Za su ji daɗi, za su ji an ɗan sauƙaƙa musu. To Imam Hussein yake cewa wannan ni'imomi ne a gare ku, fala tamillu ni'am. In kuka ƙosa da wannan, inji Imam Hussein alaihi salam, daga Imam Ali alaihi salam yake cewa fatatahawwal ila ghairikum. Wannan ni'ima mi za a yi? Allah zai juya ta, ya tunkwasa ta, ya maida ta zuwa waninku. Ba ku ne za a zanki ba kuma wannan ni'imai ba ku ne za a zanki zuwa al'umma suna ganin bukatunsu a wurinku ba. Saboda kun ce lokaci ya kawo ƙarshe, insha Allah sai mu dakata a nan kenan, sai in mun dawo bahasi na gaba sai mu daga liman ya kamata ya zamo dan al'umma bi idnillahi ta'ala.
Na'am, to insha
Allah ta'ala ya ba mu ikon yin haka.
To insha Allah muna godiya malam, barkan ku dai da aiki. To insha Allah masu kallon masu girma da daraja, a nan ne muka kawo ƙarshen shi wannan zama namu ko na ce shiri namu na yau. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu. A madadin shi babban bakon namu wata Sheikh Muhammad Ibrahim Awwal da ni wanda na ke jagorantar shiri din, watan Yahya Yusuf Saminaka, a nan ne muke muku ban kwana tare da fatan kasancewa da ku a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.